Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako a manya-manyan gasanni kamar yadda ka sani, kama daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa da kuma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za mu dubi jerin wasanni daga sassa daban-daban gabaki ɗaya a cikin waɗannan jerin gasanni gaba ɗaya da lissafo, yayin da ake shirin ci gaba da karkare manya-manyan gasannin a daidai wannan lokaci a nahiyar Turai. Kamar yadda ka sani dai, a gasar Premier ta ƙasar Ingila har yanzu akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, yayin da Manchester City take ci gaba da matsa mata lamba. Kazalika a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a iya cewar Barcelona tana yunkuri na ci gaba da ganin tasiri da wannan gasa. Duba da cewar tazarar maki 10 da ke tsakaninta da Real Madrid ya ba ta damar yin haka. Kazalika ma dai a ɗaya ɓangaren kuwa a gasar cin kofin Ligue har yanzu akwai sauran aiki, yayin da PSG tazaran da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens aka ɗinke shi, yayin da za su kara tsakaninsu da ƙungiyar ta Lens a ƙarshen wannan mako. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a iya cewar tana nan hankalinta a kwance a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya tare da sauran wasanni da za a fafata, musamman ma fafutukan da jerin ƙungiyoyi guda kusan uku zuwa huɗu suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ganin sun haɗe tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Arsenal don su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. To mu fara daga gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City, kamar da na faɗa, su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da ke fafutukan neman ganin cewar sun samu sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci dai a ƙarshen wannan mako, kafin Manchester City ta fafata wasa da misalin ƙarfe 5:30, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a wannan kakar kamar yadda ka sani sun farfaɗo bayan mai horaswa Unai Emery ya karɓi Aston Villa. Ƙungiyar tana taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ollie Watkins yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ke kan ganiyarsa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Aston Villa. Unai Emery ya kawo ci gaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ko shakka babu, yayin da su ɗin ma suke ci gaba da matsakaimi don ganin cewar akalla sun kasance a cikin gurabe na ganin sun samu tikitin danganawa ɗaya daga cikin manyan gasanni a nahiyar ta Turai a kakar wasa mai zuwa. Akwai gasar cin kofin Conference League, akwai gasar cin kofin Europa. Wataƙila ma za su iya kasancewa a cikin jerin ƙungiyoyi da ka iya fafutukar neman samun tikitin shiga gasar cin kofin Premier, don farfaɗowa suke a hankali a hankali tun daga kusan mataki na 18 Unai Emery ya ɗauke su, gashi a halin yanzu suna kusan mataki na bakwai a teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan karawa da Newcastle United karawa ne wanda zai ɗebi 'yan kallo ko shakka babu, duba da cewa shine wasan da za a fara fafata a ƙarshen wannan mako a gasar ta Premier. Newcastle United dai ƙungiya ne wanda ita ma a wannan kakar ta farfado kuma tana taka rawar gani, musamman a wasanninta na baya-bayan nan. Tun baya da ɗan wasan Alexander Isak ya warware da cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Newcastle United bayan rauni da kuma ƙalubale da ya fuskanta, ɗan wasan ya ba da wani sabon wato bayani dangane da ƙungiyar ta Newcastle, kuma ya bata abin da take buƙata daga wani waje na musamman, duba da cewar ɗan wasa Alexander Isak ɗin cikin wasannin sa biyar da suka gabata ƙungiyar ta Newcastle ya zira ƙwallo a cikin waɗannan wasanni gabaki ɗaya gasar ta Premier. Dan wasan dai da alama ya farfado da ƙungiyar ta Newcastle a duk a daidai lokacin da ya dace, duba da cewar suna mafarkin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Dan wasa irin wannan da ke zira ƙwallo a irin wannan mataki dole ne ya tallafa kungiyarsa a irin waɗannan manyan wasanni, musamman kara da ƙungiyar ta Aston Villa wanda take kawo barazana daga wani waje wanda ba a yi tunanin za a same shi ba a wannan kakar a gasar Premier wa jerin kungiyoyi guda huɗu da ke ci gaba da neman kasancewa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga wannan kara tsakanin Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Za mu jira mu ga shin Alexander Isak ne a ƙarshe zai taka muhimmiyar rawa ƙungiyarsa ta samu nasara ko a'a Ollie Watkins na ƙungiyar ta Aston Villa shine ɗan wasan da ka iya ceto ƙungiyarsa. Kazalika ɗaya ɓangaren kuwa bayan wannan wasa da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Brighton and Hove Albion shine wasa da za a fafata a gasar ta Premier da misalin ƙarfe 3. Chelsea dai ƙungiya ne wanda take gwagwarmaya a wannan kakar. Ta je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta karɓi ɗan wasa wato Marc Cucurella daga ƙungiyar ta Brighton, ta yi yunƙurin ɗaukar Moises Caicedo, abun ya ci tira har mai horas da ƙungiyar ta Brighton ta karɓa.
Graham Potter, wanda tuni a halin yanzu Chelsea ta sallame shi. Graham Potter, duk lokacin da Chelsea ta je filin wasa na Brighton, wato filin wasa na Amex, an doke Chelsea da ci 3-0 a wannan kara da suka yi. Gashi yanzu an sallami mai horaswa Graham Potter. Lampard shine a bakin aiki. Tun da ya karɓi aiki a Chelsea, duka kawai Chelsea take sha. Wolves ta doke su da ci ɗaya tak mai ban haushi idan baka manta ba. Real Madrid ta doke su da ci 2-0. Yanzu ga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton, wanda tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da a wannan kakar ita ma take taka rawar gani ko shakka babu. Chelsea matsalar da shine ba ta ma zira ƙwallaye. Dan wasannin ta guda huɗu da suka gabata babu ƙwallo ko ɗaya tilo a raga da ƙungiyar ta Chelsea ta jefa. Babu wani bayani da zaka iya duba dangane da ƙungiyar ta Chelsea ka ce eh, ai akwai alamar nasara, ko a ana fatan cewar za ta taɓuka wani abin kirki a wani wasa da za ta fafata. Saboda me? Sun sallami mai horaswa Graham Potter kamar yadda yana faɗa ba a lokacin da ya dace ba. Akalla da ya kamata mai horaswa Graham Potter ya karkare kakar wasa ta bana dan ganin cewar in dai har za a sallame shi ba za a ka ɗaya daga cikin masu horaswa masu nagarta da ke kasuwa ba, sai dai a ɗauko Frank Lampard. Ai babu wani tasirin da Frank Lampard zai a Everton ma kaso 27 ke da shi na nasara a cikin jerin wasanni da ya horas da ƙungiyar ta Everton cikin 100. Cikin kaso 100, kaso 27 ke da shi nasara. Kaga kuwa an samu matsala inda irin wannan mai horaswa Chelsea take tunanin zai farfado mata da kakan wasa dan ganin cewa ta samu na ba ƙarshen kakar wasan. Mai horaswa Frank Lampard ɗin, ka kalli irin zamansa a Chelsea mataki na farko da yi, ga zaman sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ai dole ka ɗora hannu a ka a duk lokacin da Chelsea ga za ta dawo da mai horaswa irinsa. Akwai matsala a Chelsea kace-kace daga sassa daban-daban. Amma za mu jira mu ga wannan kara da za ta yi da Everton, wanda mai horaswa Roberto De Zerbi tun da ya karɓi aiki a ƙungiyar ta Brighton ya saisaita abubuwa ko shakka babu. Brighton tana zira ƙwallo a wasanni da take fafatawa, tana doke abokan karawanta. Kuma tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da a wannan kakar idan an tashi karkare kakan wasa dole a jinjina musu saboda irin rawar da suka taka. Duk da Arsenal ta yi yunkurin ɗaukan ɗan wasa Moises Caicedo, Brighton ta ƙi cefanarwa. Duba da cewar tana da damar ita ma dangana gasa ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, shi yasa ta ajiye waɗannan jerin 'yan wasa, kuma gashi ƙungiyar tana ci gaba da matsalan ba. Wannan kara zai zo a matsayin kara mai matuƙar haɗari wa Chelsea, wanda za ta fafata wasa da ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa ko gasar Conference. Dan wasa mai Toma dai kamar yadda ka sani ba ɗaga mutane kafa yake ba. Alexis McAllister tun da lashe gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Argentina har yanzu shi ma bai gajiya ba, yana taka rawar gani a wannan ƙungiya. Ga ɗan wasan su da ke taka musu gurbin lamba 9 Ferguson, wanda shi ma yana taka muhimmiyar rawa wannan tawaga. Danny Welbeck ma ba a bar shi a baya ba, yana zira ƙwallaye wa ƙungiyar ta wato Brighton. To kaji ƙungiyar da Chelsea za ta tunkara, ƙungiya da ke zira ƙwallaye akai-akai. Ko Wolves ma da ba ta iya wani taɓuka abin kirki a gaban raga ta duk da haka ta doke Chelsea a karawan da suka yi. Za mu jira mu ga wannan karawa, amma duk dai bayanan ba su nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea za ta iya taɓuka wani abu a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a filin wasa na Stamford Bridge ba. Amma za mu jira mu gani, lokaci ka iya tabbatar da komai. Kazalika bayan wannan wasa ma dai, ko in ce kafin ƙarfe 3 duka dai bayan karawan Chelsea da ƙungiyar ta wato Brighton, akwai karawan Tottenham Hotspur da AFC Bournemouth, wanda ita ma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke neman shiga gasar ta cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Tottenham dai kamar da ka sani tana tare da Manchester United, tana tare da Newcastle United don ganin cewa ta samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru. Dama a gare ta na ganin cewa ta ɗinke tazarar da ke tsakaninta da Manchester United, duba da cewa za ta fafata leda kafin ƙungiyar ta Manchester United. Kuma karawa da ƙungiya irin AFC Bournemouth wanda take gwagwarmaya wannan kakar dama ne mai kyau wanda ƙungiyar Tottenham ya kamata ta yi amfani da shi don ganin cewar ta ɗinke tazaran kuma ta zarce ƙungiyar a saman teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila a cikin jerin ƙungiyar guda huɗu. Za mu jira mu gani. Bayan wannan wasa da misalin ƙarfe 5:30, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City za ta ɓarje gumi ne da abokin karawanta kamar yadda ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Wannan wasa dai ya zo a lokacin da ƙungiyar ta Leicester City take cikin gwagwarmaya ko shakka babu. Dan idan ka duba ita ma tuni ta sallami mai horaswanta, ko in suka raba gari, tunda bayanin da ya fito kina a hukumance na cewar an raba gari bayan kulle yarjejeniya a tsakani. Mai horaswa Brendan Rodgers ya tattara kayan sai ƙara gaba. Manchester City kwa a halin yanzu ta dawo kan ganiyanta kuma tana taka leda a matsayin Manchester City da muka sani a ƙarshen kakan wasa. Dan a irin wannan matakin City take nuna ko ita waye, kuma a halin yanzu da alama City ta fara. Wasanni tara ta fafata ta samu nasarori ga baki ɗaya a cikin su, kuma a cikin waɗannan wasanni tara ta zira ƙwallaye 35.
Kaga ko ƙungiya tana kan ganiyan ta, ko shakka babu. Wannan karawa da Leicester City, ba zan ma ɓata lokaci na mai wani dogon bayani akai ba. Gaskiya zai wuya idan Manchester City bata ma casa ƙungiyar ta Leicester City ba. Dan Dean Smith mai horaswa ne wanda ya kusa faɗar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich City daga gasar Premier, aka sallame shi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ga lokacin da aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich tana gasar Premier, shi ya kawo ta, ya faɗar da ita ta koma gasa mai daraja ta biyu, ta sallame shi daga aiki. Yanzu ga Leicester City tana ƙoƙarin faɗawa, ta kawo shi, wanda ina ga ko da ƙungiyar za ta yi wani abin al'ajabi a wannan karawa, zai wuya su iya dakatar da Erling Braut Haaland da Jack Grealish da Julian Alvarez wanda suke taka rawar gani wa wannan ƙungiya ta Manchester City a halin yanzu. Za mu jira mu ga wannan karawa ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Mu tsallake gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, tunda mun dubi jerin manyan wasanni da za a fafata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ma dai a iya cewar wannan wasa da Real Madrid za ta fafata kawai dai za ta fafata shi ne don cika ka'ida gaskiya. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid dai kamar da ka sani tazarar maki 13 tsakaninta da Barcelona a saman teburi. Kaga kuwa in akwai wata ƙungiya da za ta mayar da hankali dangane da ganin cewar ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kawai ita ce Real Madrid, wanda gasar cin kofin La Liga kan a iya cewar kurin kustin da daɗewa, musamman tun bayan karawan da ƙungiyar ta Barcelona ta doke Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wasan hamayya na El Clasico da suka fafata kwanakin baya bayan nan. A nan kam za a iya cewar tun a nan Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga. Za mu jira mu ga wannan kara da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz, wanda za ka tsammanci mai horaswa Carlo Ancelotti ko shakka babu ya hutar da wasu daga cikin fitattun 'yan wasansa na shirin tunkarin Chelsea wasa na biyu a filin wasan na Stamford Bridge a tsakiyar mako mai zuwa. Wannan wasa ne wanda dole Madrid ta mayar da hankali a kai, duba da cewar dama fa a kullum ita damuwanta gasar cin kofin zakaru ne, shi yasa ta fi kowace ƙungiya lashe wannan babban gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika ma dai a ɗaya ɓangaren Barcelona za ta fafata wasa a ranar Lahadi, yayin da sai a ranar Asabar in mun zo ɗauraya dangane da jerin wasanni da aka fafata za mu yi sharhi dangane da wannan kara da Barcelona ita ma za ta yi. Yayin da a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ke saman teburi za ta barje gumi da Hellas Verona a shirin ta na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a tsakiyar mako, yayin da ita ma AC Milan din za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna a karawar da za su yi. Inter Milan ma za ta fafata da Benfica, za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monza. Gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya fa jerin ƙungiyoyin suna taka rawar gani a nahiyar Turai a wannan kakar, inda ita ce ƙungiya ɗaya tilo kacal da take da kungiyoyi, ko in ce shine gasa ɗaya tilo da ke da kungiyoyi shida a cikin jerin manyan gasanni na nahiyar Turai, kama daga gasar Conference League da gasar cin kofin Europa da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su kasance, wanda shi ma gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, idan ka ce an kammala wannan gasa ko musu ba zan maka ba, don gaskiya Napoli ta riga da ta yi nisa, kuma jerin kungiyoyi da ke bayan ta ma kurakurai kawai suke tafkawa. Lazio ne kwanakin baya bayan ta dan farfado take dan matsakami dan ganin cewar ta dan kalubalanci ƙungiyar ta Napoli, wanda zai wuya ita ma Lazio ta iya kai labari gaskiya. Ita ma ƙungiyar ta Napoli za dai mu jira mu gani, shin ita din ma gakarta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai din za ta samu matsala ne ko a za ta samu damar tsallakewa? Kamar yadda ka sani, a gasar ta cin kofin zakaru da AC Milan tana kan gabanta. Wataƙila ƙungiyar an zo lokacin da ya kamata ta taɓuka abin kirki, amma da alama za ta yi faɗuwar guzuma. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Napoli a gasar cin kofin zakaru tare da gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Kazalika gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, duk da mun ga bayanai da suka fito daga sassa daban-daban dangane da fitaccen ɗan wasanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco Achraf Hakimi, wanda aka bayyana cewar bayan tuhumarsa da ake yi na cin zarafin wata yarinya a can ƙasar wato Faransa, matarsa wanda suke tare ta buƙaci wato su rabu, kuma an raba gari. Yayin da kamar yadda ka sani a ka'idoji a nahiyar Turai, inda kuka rabu da mata, musamman in kuna da yara, dole ne sai an je kotu an raba kuɗaɗe da kake da shi wanda mallakin ka ne, kafin a gani yadda za a yi a ware mata nata tare da 'ya'yan naku, kuma a sallame su don ganin cewar duk abin da ka tara an ba su rabon su suma daga cikin abin da ka tara lokacin da kake tare da su. Amma Achraf Hakimi, kamar yadda mutane daga sassa daban-daban suke jinjina masa, yayi dabara inda ya sanya sunan mahaifiyarsa ta zama mai mallakin dukkan abin da ya mallaka a duniyarsa ta ƙwallo. Yayin da aka je banki aka yi bincike da masu shari'a suka gama duk wani bayani da za a fitar, Achraf Hakimi ba shi da wani abu mallakin kansa a nahiyar Turai. Amma akwai bayanai da suka fito daga sassa daban-daban na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ɗan wasanta Achraf Hakimi, abubuwan da zai ci gaba da samu yanzu a aikin da yake wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, a nan ne za a dinga cire wannan mata kasanta. Duk wani abu da zai yanzu sai ta samu kasanta daga ciki. Duba da cewar in dai har kuna da 'ya'ya, to fa dole ne sai ka ci gaba da bata wani abu, kamar yadda wasu bayanai suka nuna, don ganin cewar ta kula da waɗannan 'ya'ya. Za mu jira mu ga yadda wannan abu zai ci gaba da kasancewa tsakanin Achraf Hakimi da kuma wannan mata tasa wanda suka rabu. Yayin da daga sassa daban-daban dai mutane suke ci gaba da kawo bayanai dangane da wannan al'amari da yake faruwa tsakanin Achraf Hakimi da wannan yarinya. Kazalika ma dai ƙungiyar ta PSG za ta fafata kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens, wanda wasa ne na hamayya na saman teburi. Komai na iya faruwa a wannan karawa. Idan har PSG ta bari ƙungiyar ta Lens ta doke ta, tofa labari ya dawo sabo gaskiya. Dan saman teburi zai rincaɓe. Da zaran maki 6 ne kacal tsakanin jerin kungiyoyi guda biyu. In tazaran ya koma tazaran maki 3, to fa idan PSG bata lashe wannan gasa na cin kofin Ligue ba, ina ga fa kafin ma a karkare kakan wasa PSG za ta tattara kayan Christophe Galtier ta saka masa a jaka ta sallame shi. Dan abin da ta kashi ya lashe gasar cin kofin zakaru ya gagara. Gasar cin kofin Ligue din ma da ta saba lashewa bai iya lashewa ba. Haka kuwa an tashi a wasan. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar da cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.